Warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka. To gashi na zo da wani mujarrabin ɗalasmi na mallakar ruhani ko aljana. Eh, to shi wannan sirrin sirri ne na Hindu, kuma wallahi mujarrabin sirri ne ga duk wanda yake so ya mallaki rauhani. To yadda ake yi, ana samun jinin ungulu, sai a haɗa da jinin kunkuru, sai a samu farin yanki. Idan aka samu farin yanki, sai mutum ya rubuta wannan da'ira kamar yadda kuka ganta gefe da gefe. Gashi nan zai rubuta wannan bugu da kuke ganin shi na Hafasu, Jafasu, Waisu. Ɗaya gefen kuma gashi nan shi ma wani bugu da aka narke na Hindu na Ɗal Jabilu a nan gefen. Nan kuma ga wani bugu da aka buga na wananin wazanin wananin wasabu ƙasan FCD ɗin nan. To idan mutum ya rubuta da wannan jinin na kunkuru, to shi kenan ranar Lahadi ake yin wannan aikin, kamar rana irin ta yau kenan. To idan mutum ya rubuta shi, sai ya samu jan ruhul arwahu, yana nan za ka ga a cikin jan kwali yake. To idan mutum ya same shi, sai ya shafa a jikin shi, sai ya shafa a jikin yankin. Idan ya shafa a jikin shi, ya shafa a jikin yankin, to zai zauna a kan ƙyallen da daddare lokacin da jama'a suka yi barci. Idan mutum yana son ya yi amfani da rauhanai ne, to ana samun farar tattabara, sai ka shafa mata ita ma wannan turaren, sai ka sake ta a ɗakin. Idan kuma mutum yana so ya yi amfani da baƙaƙen aljanu ne, kamar irin wanda yake buƙatar irin aikin su ɗauko mashi kuɗi ko sarikul jinnu ko wasu ayyuka dai haka wanda ya shafi irin wannan, to shi kenan. In kuma mutum yana buƙatar sa don harkar makaranta ne kuma su dinga ba shi bayanai, to shi kenan sai ya sayi baƙar tattabara, sai ya sake ta a ɗakin. To lokacin da ya zauna a kan wannan da'ira, kana zama ma tun da ka zo za ka zauna, za ka ji suna faɗa maka cewar ya ake ittaƙillah, kar ka zauna a kanmu. Za dai su dinga faɗa maka dai maganganu, to amma sai ka kau da kai kawai akan wannan maganar. Daga nan kawai sai ka zauna. To ana yin lazumin ƙul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun, ƙul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun. Lokacin da ka fara, in kai ɗaya, na biyu, na uku, kafin kai na bakwai za ka ji kamar sama ana maimaita maka wannan lazumin da kake. To kawai sai ka kau da hankalinka, sai ka yi lazuminka, amma ba wani abu na tsoratarwa ko razanarwa ko wani abu da zai iya cutar da kai. To shi kenan, daga nan sai ka yi wannan lazumin. Ana yin shi ne 4444. Ko da shi hadimin ya zo gabanka ya sunkuyar da kai, to kar ka yi mishi magana, ka bari dai sai ka gama wannan lazumin. Nan take insha Allahu kana gamawa duk abin da kake so zai faɗa maka, irin kamar sharaɗin shi ko abubuwan da za ka karanta ka gan shi, ko kuma abubuwan da za ku tattauna, ko kuma aikin da kake so ka yi, ko labarin da kake so ka ji. To insha Allahu daga nan nan take za ka ji. To in ma na mu'amala ne, in na zobe ne ma take zai baka zoben da za ku dinga mu'amala da shi. Wannan sirrin sirri ne na Hindi kuma mujarrabin sirri ne insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Sannan sirri ne wanda in ka bi hadimin shi, duk abin da kake so a tattare da shi insha Allahu za ka samu. Kuma sannan in ka yi aiki da wannan ƙyallen fa, ba wai ya lalace ba, in za ka yi gaba ko da baƙin iskan za ka ɗauka kana iya amfani da shi.